TV, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman. Shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na wannan lokaci muna tafi da rahoton da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar, wanda ta ce za ta fara baiwa iyaye mata tallafin kuɗi domin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu a faɗin ƙasar. A jihar Kano da ke tarayyar ta Najeriya, gwamnati ta tallafa wa hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar da motoci domin inganta ayyukansu. Daga jihar Jigawa a dai tarayyar ta Najeriya, gwamnati za ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu, zan gabatar da shirin, amma kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu mu karɓi wannan saƙon. Gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta fara baiwa iyaye mata tallafin kuɗi domin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu. Gwamnatin ta tarayya ta ƙaddamar da sabon shirin mai suna Basic Education Transformation Agenda ne domin rage yawan yara masu zaman gida da kuma ingancin ilimi a ƙasar. Da yake ƙaddamar da shirin, ministan ilimi Dr. Olatunji Alausa ya bayyana cewa gwamnati za ta baiwa iyaye mata tallafin kuɗin ne bisa wasu sharuɗoɗi ta yadda shirin zai samu nasara ba tare da tangarɗa ba. Ministan ya ƙara da cewa a wani ɓangare na shirin farfaɗo da ilimi, gwamnatin tarayya ta amince da fitar da naira biliyan 120 domin bunƙasa ilimin fasaha da sana'o'i, tare da sahalewar ɗaliban kwalejin fasaha na tarayya da jihohi karatu kyauta da abinci da masauki da kuma tallafin kuɗi naira 22,500 a kowane wata daga shekarar karatu ta 2025-2026. A ƙarshe, Minista Alausa ya ce wannan gyare-gyare na nufin tabbatar da tsarin ilimi da kuma bunƙasa ilimin yara a Najeriya ta yadda za a yi gogayya da su a duniya. Gwamnatin jihar Kano a tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta ƙaddamar da wani sabon tallafi ga hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, inda gwamnatin ta miƙa wa hukumar motocin aiki ƙirar Hilux domin sauƙaƙa gudanar da ayyukanta. Rahotanni sun bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙudurin gwamnatin jihar ta Kano na bunƙasa al'adu da inganta harkar nishaɗi, musamman wajen tabbatar da cewa fina-finai da shirye-shiryen talabijin suna bin dokoki da ƙa'idojin da aka shimfiɗa a jihar. A yayin gabatar da tallafin, kwamishinan raya al'adu na jihar Kano ya ce motocin za su taimaka wa hukumar tace fina-finai wajen gudanar da sintirin duba wuraren da ake gudanar da fim da kuma tabbatar da cewa an kiyaye tsare-tsaren al'adu da dokokin addini cikin nishaɗin gargajiya da na zamani. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar tace fina-finai Abba El-Mustapha gode wa gwamnatin jihar Kano ya yi bisa wannan gagarumin tallafi, yana mai cewa hakan zai ƙara ƙarfafawa hukumar gwiwa wajen gudanar da ayyukanta cikin sauƙi da inganci. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a cikin makon da ya gabata, ya ce rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamishina CP Ibrahim Adamu Bakori ta haramta wa yara masu ƙarancin shekaru amfani da babura mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu a titin birnin jihar da kewaye. Rundunar ta 'yan sandan jihar Kano ta ce yawaitar yara masu ƙarancin shekaru da suke tuƙa adaidaita sahu a manyan titunan jihar Kano a matsayin sana'a ya yi sanadin haɗuran ababen hawa kimanin 16 mabambanta a cikin wannan wata na Agusta kaɗai, inda hakan ya janyo samun raunuka da kuma asarar dukiya. Haka zalika, rundunar ta ce a cikin bayanan da ta tattara, yaran masu ƙarancin shekaru na kan gaba wajen nuna rashin ɗa'a ga dokokin tuƙi da kuma rashin bin ƙa'idojin hanya, musamman a wuraren da jami'ai ke baiwa masu ababen hawa hannu, wanda hakan ke yawan jawo munanan haɗura. A ƙarshe, CP Ibrahim Adamu Bakori ya ja hankalin iyaye da sauran al'ummar gari da su baiwa rundunar 'yan sanda gudunmawa wajen tabbatar da doka da oda, inda ya ce al'umma na da muhimmiyar rawar da za su taka su ma. A nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi ta bayyana aniyarta na ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are domin magance matsalolin ambaliya da kuma inganta noman rani a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar hukumar a birnin Dutse, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi. Gwamna Malam Umar Namadi ya ce haɗin gwiwar zai taimaka wajen samar da tsare-tsare na kula da kogunan da suka shafi rayuwar al'ummar yankin, musamman manoma da makiyaya. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya ce hukuma a shirye take wajen bayar da goyon baya wajen aiwatar da shirye-shiryen da za su rage illolin ambaliya tare da inganta harkokin noma da kiwo a jihar.
A wannan gabar masana sun bayyana cewa irin wannan haɗin gwiwa abu ne mai muhimmanci wanda kuma zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Jigawa, kasancewar mafi yawan al'ummar tana dogaro ne da aikin gona. A ƙarshen wannan makon da ya gabata ne ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suka gudanar da wani gagarumin taron baje kolin al'adun gargajiya ƙarƙashin jagorancin shugabannin ɗalibai. Taron baje kolin ya samu halartar ɗaruruwan ɗalibai daga sassa daban-daban na jami'a, inda suka nuna wa duniya fitattun al'adun yankunansu ta hanyar raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma kayan ado da tufafi na gargajiya. A yayin bikin an shaida irin bambancin al'adun da ke cikin Najeriya, lamarin da ya sake tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma buƙatar ci gaba da raya al'adun gargajiya. Malaman jami'ar da manyan baƙin da suka halarta sun yaba da ƙwazon ɗaliban wajen nuna bajintarsu a harkar al'adu. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, taron baje kolin al'adun ya baiwa ɗalibai damar ganawa da juna da kuma sada zumunci. Haka zalika an gudanar da wasanni daban-daban da kuma gasa tsakanin ƙungiyoyi, inda a ƙarshe aka bayar da kyautuka ga waɗanda suka yi nasara, tare kuma da karrama mahalartan da dama. To masu kallon mu, duka-duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama za mu karɓi wani saƙo. To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammad Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Litinin Murtala da Kabiru Lawa, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu, sai wanda ya shirya shirin Kabiru Yusuf Garba. Sunana Sa'adatu Salisu na gabatar nake ce masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.